To fa, mugu ba shi da kama. An kama wani shahararren ɗan bindiga wanda ya yi jawabi da bakinsa dalla-dalla, inda duk wanda ya ji wannan jawabin zai tabbatar da cewa ƙasar nan tana cikin wani hali. Ya kamata a ce duk inda waɗannan 'yan bindiga suke an bi su an zaƙulo su gabaki ɗaya domin a kawo ƙarshen wannan ta'addanci da ke faruwa a yankin Afirka Arewa gabaki ɗaya. So mai sauraro, duk wanda ya shigo cikin wannan bidiyo dai na san zai so ya kalli wannan bidiyon ɗan bindiga, wanda a yanzu haka mun zo muku da cikakken bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba, kuma za mu wallafa muku shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Amma kafin zuwan bidiyon, dan Allah, in dai wannan shine ƙofar shigowar ka wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke kullum da kullum a wannan tasha tamu mai inganci gami da albarka. Bari mu saka muku cikakken bidiyon ɗan bindiga domin ku ji jawabi dalla-dalla a bakinsa, irin su ne suke aikata manya-manyan laifukan da ake yi a ƙasar wanda mutane ba su sani ba.
Mun sunanka?
Muhammadu Dikko.
Dan musu wani wuri ne yankin ku?
Jajjaye.
Jajjaye. Yawwa, yanzu nan wurin da muka kamo ka, wacce kalar bindiga ke gare ka?
Sitanda mai shebur.
Hannun cebur. Ah, mutum nawa ka taɓa halbiya?
To, ba wanda na taɓa kashe.
A'a, ko dai baka sani ba.
Ai ban iya ganewa da na halbe ta ta yi, ai ban iya gane.
Ok, to da wani gari da wani gari aka tai da kai?
Gabana ban taɓa zuwa, ban taɓa halbe.
A tsaya.
Halbe mutum.
Da wani gari da wani gari aka taɓa zuwa da kai?
Gari?
Kamar wuraren da kuke zuwa irin operation haka.
To.
Ka faɗi kawai na wurin mu gaban gaba. Mu sallame ka kawai mutum da zaka.
Ba wani abu ba, ka gaya man.
Ba ma sunanka Muhammad Dikko ba?
Haka nake.
Ka gani mu da ma sunan kwamandan ma haka nan Muhammad Dikko, Dikko Raɗa ko kuma san mu sojojin Dikko Raɗa ne. Faɗi mu ji. Mu sunanka ma?
Muhammad Dikko Raɗa.
Yawwa. To, hada Raɗan?
Dukkan dai ko?
Dikko dai ko?
Kuma dama ana kira na Raɗan, to ai.
To yawwa, yayi yayi.
Mutane haka
Eh, na fahimce ka.
To ga mun garin.
Wancan gwamnan kai ma ana kiran ka Dikko Raɗa kenan.
Eh, ce a'a, ku daina kira na haka.
A daina kiran ka haka.
To ga mun garin, ga mun garin.
Gari nawa kuka Cire hannunka daga aljihu ai.
Cire hannunka ba daga
Na cire.
Da gari nawa kuka taɓa shiga?
To ni dai ban wuce gari biyu.
Da wani gari da wani gari?
Can gabas wajen Bargaja.
Da Bargaja sai ina?
Da ina kenan?
Sai abun
Sai ina?
Can Sabon Gari.
Sabon Gari. Iya garuruwan da ka taɓa zuwa kenan?
Eh, to ai ni da don raɓi bisashe na kawai. Ɗan awakin nan.
Dalilin dabbobin ka shi yasa kake a nan, kana nufin kama ana dan ma na dole sai ka tafi saboda ka a kwashe ma dukiyoyi.
Eh.
Na fahimce ka. Ba matsala.
Kamar su Ori misali, me alaƙa ka da su Ori?
A wannan ban haɗa ko.
To amma kuna aiki tare ai. To da su wa kuke aiki?
Audu.
Audu. Audu tare ke da su Tukur da Sufiya?
Tukur ai can yake wajen abun ga ko? Wajen Zandan ko?
Ok, wajen Zandam Tukur yake dama.
Sai yake ya taso ya dawo nan inda muke Jajjaye.
Ya dawo Jajjaye. To wannan Ahmadu da ke haƙo Malam Buda fa?
Ahmadu.
Wannan dillalin wanda ke kawo shanu nan kasuwa ba?
Ahmadu, Ahmadu.
Yana na wani wanda ke kore shanu.
Ahmadu Buzun nan.
Abeg leave am o, no time o, no time. Just
Ka gane shi?
Mm.
Da shi daba ɗaya kuke.
Turƙa shi, kun dai ji jawabi ne daga bakin wannan ɗan bindiga wanda da kansa ya fito ya yi wannan jawabi dalla-dalla. Amma mai sauraro, da Allah, in dai wannan shine ƙofar shigowa ka wannan tasha tamu mai albarka na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke kullum da kullum a wannan tasha tamu mai albarka gami da inganci. Da zarar mun ɗauko muku zafafan labaranmu na duniya mun kawo muku a wannan tasha tamu, kukan tsayawa ku saurara ko da kuna sauri.